Duk Kano kai ne shugaban mazaga jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin kai ka fara fitowa kai masa wani irin zagi na fashin baki, ka zo kai masa maganganun da kuma muna da rikodin. Rikodin din ya zo hannunmu, domin Bahaushe ya ce Allah ne mai zamani. Yanzu muna da rikodin din da za mu fito mu sa wa jama'a su ji abin da ka gaya gaggaya wa jagora. Bata san mu ba za a layance mana ba, bata san ni Ajiya Aisha Tamburawa ba ta inna za ta layance mana ba. Shin Gallafiri, biki san mun san dalilin da ya hana ki aji kujera ki baro jam'iyyar NNPP ba ne? Gallafiri, ina so ki fahimta cewar mun san dalilin da ya sa kika ki aje kujera ki baro jam'iyyar NNPP, ba dan Allah kika bi, ba dan soyayya ba, ba dan kuma yabo ba, dan kuma kin yi ne saboda kina ƙaunar tsarin tafiyar jagora ba. Kin yi ne saboda maganar waya daga Abuja zuwa Fage, kuma kin yi ne saboda kina zaton idan kin baro jam'iyyar NNPP zai zo zama miki ƙalubale ko za a tada maganar waya. Kuma ina so Gallafiri ki sani, mu fa mun san tsilin, mun san tsamu, mun san me aka yi a Share Mansur, kuma mun san me aka yi a Jidda, kuma mun san me aka yi a Fage, mun kuma san me ake ciki. Ya kamata Gallafiri ki iya nutsuwa kuma ki kama bakin ki. Gwamna ba sa'an yaro ba ne, ya kamata ki fahimci haka. Idan baki fahimci gwamna ba sa'an yaro ba ne, to ina so in gaya miki mu ne daidai da ke, ba gwamna ba. Sannan ina so in ƙara gaya miki da Garba Kore da su Musa Ilyasu Kwankwaso su ne daidai da ke, ba gwamna ba. Amma Gallafiri, duk da mun san cewa zahiri hakan ne baki da tarbiyya, amma dai rashin tarbiyyar ki bai kamata ki fito kina kiran mutum lamba ɗaya a jiha gari irin Kano kina ce mu wai kai gwamna. Haba Gallafiri, ni na ɗauka iyakan kana kika tsaya, ashe abin naki ya kai da rashin hankali. Duk da dai zafin kayi a kowace irin tsari, ba ma tsarin siyasa ba, zafin kayi yana sa ka zama sususu idan baka da cikakken imani ko tauhidi. To Gallafiri, ina so in miki wata magana guda ɗaya. Idan biki iya bakinki ko kin nutsu ko kin tsaya tsayin daka kin kama bakinki ba, za mu fito mu ga duniya ya aka yi akan maganar waya, za mu fito mu ga duniya ya aka yi a Jidda, za kuma mu ga duniya ya aka yi a Share Mansur. Sannan ina so ki fahimci cewa ke fa a Kano dai baki da bakin magana. Kowa ya sani ba dan Allah kika bi tsarin da kika bi ba, kuma kowa ya sani magana kike tsima, kike tsoro kada ilu ta jawo balau, shi isa kika bi tsarin da kika bi. Za ki fito ki ne mutane rawar kai. Duk da dai na ji wani malami yana magana yana cewa wai idan ka ga mace mai dan kai, to ba mace mai dan kai ce ke ba Gallafiri, ba kuma kankara ba, kowa ce ke. Ina so in gaya miki da babban baki da babban murya, ki tsaya ki nutsu idan kina so ki tsira. Amma ina so in tabbatar miki, idan kika sake kika fito kika ci gaba da yin wasu maganganu da basu dace ba, to za mu fito mu ga duniya wace ke. Zan miki dakan sakwara irin na siyasa, domin ina so in tabbatar miki da cewar gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbinta, ya samu zaradan mutane da suke kare shi kuma suke ba shi kariya. Kuma ken ba da rashin zuciya da rashin tarbiyya da rashin ta'ida ba, yanzu a Kano, saboda kin zama makiyar al'ummar jihar Kano, kike mutanen jihar Kano hassada sun samu gogaggen gwamnan da yake musu ayyuka. In dai ba mikiyin al'ummar jihar Kano ne kai ba, ban ga dalilin da dan Kano zai zo ina so kan mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma ina so in gaya miki da ke cewa ba a taɓa yau mai girma jagora wata alfarma ko a wani abu ko a me ba a jihar Kano. To ki je ki tambayi mai girma jagora. Mun sani, mun taɓa zama a ƙarƙashin mai girma jagora, mutum ne mai fahimta, zai tsaya ya fahimtar da ke me aka yi masa a tsarin gwamnatin Abba a shekara 2 da wata 2 da aka kike magana. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bi jagora, ya hidimta jagora, ya yi duk abin da ya kamata akan jagora. Amma idan kina so fito mu gaya miki da manyan baki, za fito mu gaya miki. Ya biya shi bashi, ya biya Malam Ibrahim Shekarau bashi, ya biya mai girma Abdullahi Umar Ganduje bashi, ya biya Professor Hafiz Abubakar bashi, ya biya wannan Gawuna bashi. Waɗannan mutanen da duk sauransu, ya biya tsofaffin kansuloli, ya biya 'yan fansho wani tun zamanin da ya kamata a biya su ba a biya su ba, aka samu gwamnan da imai da su iyaye tsaya biya su bashi. Sannan akwai abubuwa da dama da zan zo in ci gaba da zano miki. Idan an ci gaba da gaya miki cewa ba a muri gwamnatin Abba, kin ci gaba da fitowa kina faɗa, to ni kuma zan zo in ci gaba da baki labari akan abin da ya kamata. Sannan na ji kai kuma baba sanata fa an ga ka ce gwamna ba baka fuska, kuma baya so ku haɗu ku gaisa, ko baya so ku haɗu ku magana, baya baka dama. To ka san mu gwamnan yana da tarbiyya.
Kuma gwamna yana da addini, kuma yana ƙin abin da duk ya kauce wa addini, kuma yana son abin da duk ya shafi addini. Shi yasa ya kada bakinsa ya buɗa ya ce duk wani mahaddacin Alkur'ani a jihar Kano ko a Najeriya uba ne a wurinsa. So baya so ka zo kusa da shi ne, saboda idan ka zo kusa da shi sai ka yi masa magana raɗa a kunne. To kuma shi kaɗai ya san irin abin da yake ji a bakinka idan ka zo yi masa wannan raɗa. Sannan ina so ka kuma ka gane cewa shugaban mazaga jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin duk Kano, duk Kano kai ne shugaban mazaga jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin kai ka fara fitowa kai masa wani irin zagi na fashin baki, ka zo kai masa maganganun da kuma muna da rikodin. Rikodin din ya zo hannunmu, domin Bahaushe ya ce Allah ne mai zamani. Yanzu muna da rikodin din da za mu fito mu sa wa jama'a su ji abin da ka gaya gaggaya wa jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma yanzu ma kana tare da shi ne, kana ba shi kariya, kana kare shi akan dalili guda ɗaya. Shi kuma yana bin ka ne, yana riƙe ka akan dalilinsa guda ɗaya na in ka bar shi zaka ci gaba da cin mutuncinsa kamar da ka saba a baya. Sannan kai kuma kana tare da shi ne domin kana da wata nufaka a zuciyarka akan mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, kana kuma da wata nufaka akan ka akan al'ummar jihar Kano, wanda al'ummar jihar Kano sun san cewa miki ne kai, kuma kana da nufaka a gurin akan ka akan mai girma Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na san ba ka so in cimma nasararsa. Kai miƙin jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne, kana tare da shi ne, ka liƙe a gindinsa saboda kana ganin idan ka bar shi zai zauna da mutane masu daraja, masu kirki irin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, zai taimaki a za a haɗa kai a taimaki al'umma. To shi yasa kamar ne da gindinsa shugaban mazaga Kwankwaso kake ta so kada yi nasara a rayuwa, kake ta iyayen da za ka yi domin cewar ka karkatar da shi akalarsa akan ka kai kai kaɗai. Ina so ku sani cewa duk babban da bai ji kunya hawa jaki ba, na jaki ba zai ji kunya yin tutsu yadda shi ba. Idan har ku ji kunya fitowa ku gaya mai girma gwamna magana ba, mu ko ba za mu ji kunyar mu gaya muku gaskiya ba. Saboda ina so ku gane cewa har yau mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba faɗa ake yi da mai girma jagora ba. Sannan kuna zara takobi na yaƙin mai na yaƙar mai girma gwamna, wanda kuma wannan zara takobin da kuke yi kamar san haɗa wata husuma ne tsakanin mai girma gwamna da jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To idan kuna so a zauna lafiya, mu ma muna so a zauna lafiya. Idan kuma kun ce a zara takobin, za ku faɗa kuma za mu fito za mu ba ku amsa, saboda mu daidai da ku ne a siyasar jihar Kano.